Kun kamo sashen Hausa na BBC a kan mita 16 da mita 25 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fata kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji shugaba Trump ya gargaɗin cewa lokaci na ƙurewa Iran na hawa teburin tattaunawa domin cimma yarjejeniya kan makaman nukiliyanta. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya kare matakin gwamnatin Trump na afkawa Venezuela. 'Yan sanda a Zamfaran Najeriya kuwa sun kama wani mutum ne da tarin ababen fashewa a wurinsa.
An kama shi ne a cikin Gusau a 'yan kara, yana ɗauke da abubuwa da ake zargi na fashewa guda 954, wanda tuni aka kama shi kuma yana tsare a wajenmu ana gudanar da bincike.
Har wa yau a Najeriya, wata ƙungiya ta yi kiran a gyara kundin tsarin mulkin ƙasar domin samun ƙarin mata a wakilcin al'umma.
The bill is looking to add additional seats to the national and the state assemblies.
Ta ce ƙudurin dokar na neman ƙara kujeru a majalisar dokoki ta ƙasa da kuma na jihohi don a ajiye waɗannan kujerun gabata kawai don su yi takara a kansu.
Wata babbar kotu a jihar Ekiti da ke wato Najeriya ta yankewa wasu matasa uku hukuncin kisa ta hanyar rataya. Za mu ji ƙarin bayani a cikin shirin bayan Aisha Aliyu Jafar ta karanto labaran duniya.
Shugaba Trump ya yi gargaɗin cewa lokaci na ƙurewa Iran na hawa teburin tattaunawa domin cimma yarjejeniya kan makamanta na nukiliya. A cewar sa, idan gwamnatin ta gaza yin hakan, hari na gaba da zai kai mata zai fi wanda aka yi kai cibiyoyin nukiliyar ta a watan Yunin bara muni.
The president is not just making threats on social media. He's backing them.
Wakilar BBC ta ce ba wai kawai cika baki yake yi ba a shafukan sada zumunta, yana ɗaukar matakai ta hanyar aika jiragen yaƙi na sama da na ruwa. Amurkar ta jibge jiragen ruwan yaƙi 10 a yankin domin shirin yiwuwar kai hari. Wakilin Iran a Majalisar Ɗinkin Duniya ya mayar da martani inda ya ce a shirye ƙasar take ta hau teburin tattaunawa, amma idan aka matsa mata za ta kare kanta fiye da yadda ake tunani. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya kare matakin gwamnatin Trump kan abubuwan da ta yi a Venezuela makonni bayan da wasu dakaru na musamman suka kama shugaban ƙasar Nicolas Maduro. Ya shaidawa wani kwamitin sanatoci cewa babban burinsu na yin hakan shine tabbatar da ci gaban Venezuela da ƙarfafa dimokuraɗiyyarta. Amma ya ce domin gujewa boran jama'a an samar da hanyar tattaunawa cikin mutunci tare da waɗanda aka bari da shugabancin ƙasar. Mr. Rubio ya kuma ce ikon da Washington ke da shi kan fitar da man ƙasar ya kasance wani abu da zai tabbatar da sun yi abin da ake so, inda ya ƙara da cewa baya ganin akwai buƙatar kai wani harin soji nan gaba.
The only military presence you'll see in Venezuela is our Marine Guard.
Ita sojojin kawai da za a gani a Venezuela su ne sojojin na musamman da ke gadin ofishin jakadancin ƙasar. Ƙarin shugabanni biyu a Turai sun yi kira ga nahiyar ta ƙara ƙarfafa tsaronta na soji a yanzu domin ta rage dogaro da Amurka kan tsaro. Firaministan Denmark Mette Frederiksen ta ce burin da aka sanya na ƙara kuɗaɗen da ake kashewa a fannin tsaro na 2035 na tafiyar hawainiya. Ita ma babbar jami'ar diflomasiyya ta ƙungiyar Tarayyar Turai Kaja Kallas ta ce alakar su da Amurka ta raunana sosai a makonnin baya-bayan nan, inda ta ce babu wata ƙasa da za ta iya dogara da ƙasashen waje kuma ta ci gaba da wanzuwa.
If somebody is threatening us from outside, we will.
Ta ce idan wani daga waje yana mana barazana, za mu tashi tsaye tare mu mayar masa da martani. A gefe guda kuma, kwamishinan makamashi na Turai Dan Jorgensen Amurka. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Colombia ta ce jami'an tsaronta sun kashe mutum biyar mambobin ƙungiyar safarar ƙwayoyi mafi girma a ƙasar da ake kira Gulf Clan. A wani sako da ya wallafa a shafin sada zumunta, Ministan tsaron ƙasar Pedro Sanchez ya ce cikin waɗanda aka kashe har da jagoran ƙungiyar mai suna Moises ko kuma 07. Sanarwar na zuwa ne kwanaki kaɗan kafin ganawar shugaban ƙasar Colombia da shugaba Trump a Washington. Gustavo Petro na shan matsi kan bayar da tabbacin cewa yana yaƙi da safarar muggan ƙwayoyi a ƙasar. Jami'ai a Jamus sun binciki bankin Deutsche reshen Berlin da Frankfurt bisa zargin suna da alaƙa da wata badakalar halasta kuɗin haram. Masu shigar da ƙara sun ce ana binciken wasu daga cikin shugabanni da ma'aikatan bankin, wanda shi ne mafi girma a Jamus. Binciken nasu na da alaƙa da hulɗar kasuwanci tsakanin bankin da wasu kamfanonin ƙasashen waje waɗanda su ma ake zargin su da halasta kuɗin haram ɗin. Bankin Deutsche ya ce yana baiwa jami'an da ke bincike duk haɗin gwiwar da suke buƙata. Masu shigar da ƙara dai sun gudanar da irin wannan binciken a bankin a 2018-2022. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Aisha Aliyu Ja'afar da labaran duniyar. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni. Barazanar shugaba Donald Trump na Amurka kan Iran na ƙaruwa a daidai lokacin da yake son amfani da damar raunin gwamnatin ƙasar. Barazanar bata tsaya akan wallafa saƙonni a shafukan sada zumunta kaɗai ba, ya kuma aike jirgin ruwan yaƙi da jiragen sama na yaƙi. Sai dai hakan ba yana nufin ya ɗauki matakin kai hari kamar yadda ya a Venezuela ba. Ga rahoton Amina Sahalu Ɗantata.
Donald Trump na iya ganin damar da zai kai hari ga jagorancin da ya rauni a Iran. Shugaban ba wai kawai yana yin barazana ne a shafukan sada zumunta ba, yana ma goyon bayan su ne ta hanyar tura jiragen ruwan yaƙi da jiragen sama masu kai hare-hare. Amma hakan ba yana nufin ya yanke shawarar ƙaddamar da hare-haren ba ne. Da yake jawabi akan nasararsa dangane da shiga al'amuran Venezuela da Iran lokacin da ya jefa bama-bamai a tashoshin nukiliyar ƙasar bara, yana tunatar da hukumomin birnin Tehran cewa a shirye yake ya yi amfani da sojoji. Amma waɗannan hare-haren ne takaitattu kuma masu kaifi sannan killatattu da shugaba ya fi so zai kasance abu mai matuƙar wahala a iya ƙoƙarin hamɓarar da gwamnatin Iran. Kuma duk wani matakin soji na da kasadar shiga cikin wani jagulallen rikici da zai iya karaɗe yankin. Wannan ne dalilin da ya sa ƙawayen Amurka a yankin ba sa goyon baya. Makonni 2 da suka gabata, Donald Trump ya yi wa wasu masu zanga-zangar Iran alkawarin cewa taimako na nan zuwa kafin ya fasa ɗaukar mataki. A bayyane take cewa ƙarara yana son ci gaba da matsin lamba akan mahukuntan Iran da sanya ci gaba da tunanin ko zai iya amfani da ƙarfin soji.
A gaida Amina Sahalu Ɗantata da wannan rahoton. To a Najeriya, rundunar 'yan sandan jihar Zamfara a arewa maso gabashin ƙasar ta sanar da kama wani mutum kan zargin mallakar ababen fashewa masu tarin yawa ba bisa ƙa'ida ba. 'Yan sandan sun bayyana cewa sun kama mutumin ne yayin wani samame da aka kai a jiya Talata, sakamakon samun bayanan sirrin da suka yi. Ga ƙarin bayani cikin rahoton Zaharaddin Lawal.
Cikin wata sanarwa da jami'an 'yan sandan jihar Zamfaran suka fitar, sun bayyana cewa jami'anta na karta kwana masu yaƙi da haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba ne suka kama wanda ake zargin. An kama shi ne yayin da yake tuka wata mota, inda binciken farko ya nuna cewa motar na ɗauke da abubuwan da ake zargin na fashewa ne waɗanda aka ɓoye su a cikin wasu buhunan robobi. DSP Yazid Abubakar shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar Zamfaran.
Wannan ya biyo baya ne daga incident da ya faru a 27 ga watan Disamba na shekarar da ta wuce, yayin da abun fashewa ya fashe a hanyar Magami zuwa Ɗan Sadau, wanda ya laƙume rayukan mutane kuma da ya lalata dukiyoyin mutane. So mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara, CP Ibrahim Balarabe Mai Kaba, ya sanya wasu matakai ta yadda za a yi a ga cewa wannan abu bai ƙara maimaitawa ba. An fahimtar da mutane yadda za su iya gane abin da yake wanda ake zargi ya zama na fashewa, kuma aka ba da hanyoyi da mutane za su iya kai rahoto na wa'annan abubuwan da ko kuma in suna zargin wani da dasa wa'annan abubuwan. To a alal haƙiƙa wannan abun kwalliya ta biya kuɗin sabulu, domin mutane sun ba da haɗin kai, wanda cikin haɗin kan da mutane suka ba da shine aka samu nasarar cafke wannan shi mai suna Mustapha Muhammad. A jiya an kama shi ne a cikin Gusau a 'yan kara, yana ɗauke da abubuwa da ake zargi na fashewa guda 954, wanda tuni aka kama shi kuma yana tsare a wajenmu, ana gudanar da bincike domin a kama waɗanda suka bashi wannan kayan da waɗanda zai kai mawa.
Haka kuma DSP Yazid ya ce suna tsare da wanda ake zargin, inda suka fara gudanar da bincike.
Kuma duk abin da bincike ya haifar za mu sanarwa da al'umma.
Amma kamar yaya haɗarin su waɗannan kayayyaki?
Gaskiya magana, waɗannan kayayyaki su ne waɗanda ake amfani da su wajen a dasa domin mutane su taka ya tashi da su, wanda muka samu experience ɗin shi a ƙarshen shekaran can da ta wuce. So inda zai kai su da waye ya bashi da wajen waye ansa, muna bincike akai domin mu tabbatar da inda zai kai su da inda da wanda zai kai mawa.
DSP Yazid ya ƙara da cewa bayanan farko-farko sun nuna cewa ana zargin za a yi amfani da kayan ne wajen kera abubuwan fashewa waɗanda 'yan bindiga suke dasawa a shiyoyin jihar. 'Yan sandan sun ce suna ci gaba da gudanar da bincike domin gano tushen inda kayan suka fito da kuma mutanen da ake zargi za a kaiwa. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya kuma kan batun tsaro, inda gwamnatin ƙasar ta sanar da tsarin tura tsofaffin sojoji filin daga a wuraren da ake fuskantar kalubalen tsaro a ƙasar. Wannan na ɗaya daga cikin matakan da take ɗauka na ƙarfafa lamuran tsaro da kuma bunƙasa tattalin arziki a yankunan ƙasar inda ake fuskantar rikice-rikice da kuma tashe-tashen hankula. Ga rahoton Abdu Halilu.
Sanar da wannan mataki na tsaro na zuwa ne biyo bayan kaddamar da wani kwamiti mai mambobi 18 da ministan tsaro na Najeriya, Janar Christopher Musa mai murabus, ya yi. Wannan kuma domin gudanar da aiki a yankunan da suka kasance ga gurbadan tsaro da kwanciyar hankali da zaman tsanaki, abinda ake gani zai kawo sa'ida da bunƙasa tattalin arziki a yankunan. A cikin sanar da mataimakin babban jami'in kula da ɓangaren lamuran sadarwa da na hulɗa da jama'a, Edalin Chuku na ma'aikatar tsaro ya gabatar a yau Laraba, ya sanar da cewa an kaddamar da kwamitin ne a jiya Talata a shalkwatar ma'aikatar tsaro ta ƙasa da ke Abuja. A lokacin da yake bayani a wurin taron, ministan tsaro na Najeriya, Janar Christopher Musa Mai Murabus, ya sanar da cewa tura tsoffin sojojin a irin waɗannan yankuna zai iya sa wuraren su kasance wuraren da ake aiwatar da ayyukan soji a ciki da waje baki ɗaya ta hanyar gudanar da ƙwarewa da suke da ita a cikin ayyukan soji, musamman a wuraren da ake samun rauni a ɓangaren tsaro daga hukuma. A cewa ministan tsaron, wannan salo ya tashi daga irin dogaro kan aikin soji gadan-gadan game da takaddama zuwa salo na ayyuka da dogaro da kai ta ɓangaren fuskantar matsalolin al'umma ta ɓangaren tattalin arziki da hanyoyi na tsaro daban-daban. Ministan tsaron ya nanata matakai uku da kwamitin zai dogaro da su wajen gudanar da aikin shi. Matakan da suka hada da saka tsofaffin sojojin a cikin al'umma domin taimakawa wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasar da bunƙasar ƙasa da ci gaban al'umma, da kawo tsaro a cikin yankunan da ake fuskantar ƙalubale, da saka ido wajen ganin irin abubuwan da ake gudanarwa domin bunƙasa cigaban yankunan. Mambobin wannan kwamiti sun fito ne daga ɓangarori daban-daban da suka hada da ma'aikatar tsaro ta ƙasa, kwatar tsaro, da ɓangaren jami'an leƙon asiri na soji, da ɓangaren sojojin ruwa da na lema da dai sauransu. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To a Najeriya an jaddada mahimmancin gyara kundin tsarin mulkin ƙasar domin samar da ƙarin kujerun 'yan majalisa da nufin ƙara wakilcin mata. Wata ƙungiya mai fafutukar ganin majalisar dokokin ƙasar ta amince da ƙudurin dokar da ke neman yin hakan, wato TOS Foundation Africa, ita ce ta bayyana hakan a wani taro da shugabannin kafafen watsa labarai a Abuja. A cewar ƙungiyar, ƙarin wakilcin mata a majalisun zai taimaka wurin yin dokokin da za su inganta rayuwar mata a Najeriya. Habiba Adamu ta haɗa mana wannan rahoto.
Ƙungiyar ta TOS Foundation Africa ta ce kujerun da kudirin dokar ke neman a ƙara a majalisun za a ware su ne domin matan da suka cancanta su yi takara a kansu. Kuma taron da ƙungiyar ta yi da shugabannin kafafen yada labarai yau a Abuja na zuwa ne a daidai lokacin da majalisar dokokin Najeriya ta koma aiki. Chief Esasu Ebenedian Eguche ta ce ta kafa ƙungiyar ta yi ƙarin haske da cewa.
The bill is looking to add additional seats to the national and the state assemblies so that we could reserve these additional seats for women.
Ta ce ƙudurin dokar na neman ƙara kujeru a majalisar dokoki ta ƙasa da kuma na jihohi don a ajiye waɗannan kujerun gabata kawai don su yi takara a kansu. Mata su ne kimanin kashi 50 cikin 100 na al'ummar Najeriya, sai dai su ne kashi 4 cikin 100 kacal a majalisu. Shi yasa yake da muhimmanci a ƙara waɗannan kujerun Don a ƙara yawansu. Da ta ƙara da cewa.
Another thing that bothers me is the fact that we are at a very critical timeline in regards to the passage of this bill and the
Ta ce wani abin da ke ci mana tuwo a ƙwarya shine lokaci na ƙurewa kan amincewa da wannan ƙudurin doka da kuma babban zaɓen 2027 da ke tafe. Saboda haka yana da muhimmanci amince da wannan ƙudurin kafin ƙarshen watan Fabrairu mai kamawa don a samu a kai shi majalisun dokokin jihohi 36 inda ake buƙatar amincewar kashi 2 bisa 3, sannan a sake dawowa da shi don shugaban ƙasa ya sa hannu. Akwai buƙatar duk a yi waɗannan saboda a samu a aiki da dokar a zaɓen shekarar 2027.
In time so that it can be operationalized by 2027 general elections.
Mrs. Ebenezer Eguche ta ƙara da cewa duk da a lokacin majalisa ta takwas da ta tara da suka shuɗe a ƙasar an yi ƙudurorin doka masu neman ƙara yawan mata muƙaman siyasa ma ba su samu nasara ba. A wannan karon ƙungiyar ta zo da wani abu daban da ta ce sun tattauna domin samun goyon bayan 'yan majalisa, shugabannin addinai, jam'iyya mai mulki, shugaban ƙasa da kuma sauran masu ruwa da tsaki. Shugabar ƙungiyar ta ƙara da cewa ta kira jagororin kafafen watsa labarai ne don su taka rawa wajen faɗakar da al'umma, musamman ma 'yan majalisa waɗanda komar ke hannunsu, ta amincewa da ƙudurin dokar. Sai dai ganin abubuwan da ake buƙata gabanin amincewa da ƙudurin ya zama doka da lokacin da ke ƙara karatowa, to ko a wannan karan haƙa za ta cimma ruwa? Lokaci ne zai nuna. Habibu Adamu, BBC Hausa a Abuja a Najeriya.
To yanzu ƙarfe 9 ne da minti, wato saura minti 16 a Najeriya da Nijar kamar da Chadi. Wannan shirya na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC.